Assalamu alaikum. Masu kallo da sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Dokin Ƙarfe TV Podcast. Yau mun karɓi baƙuncin wata fitacciya kuma shahararriya a kafofin sadarwa na zamani, kuma shahararriya ɓangaren jin ƙai, duk da dai ba ta son a faɗa. Hajiya Fatima Ibrahim Gamawa. Hajiya Fatima, barka da zuwa Dokin Ƙarfe TV.
Barka ka dai.
So ya hanya?
Lafiya lau.
Ya gwagwarmaya?
Alhamdulillah.
So Hajiya Fatima, masu kallo da sauraro za su so san takaitaccen tarihin rayuwarki.
Ni dai an haife ni a Zaria, amma mu mutanen ƙasar Katagum ne, a wani gari da ake kira Gamawa. To a nan daga nan babanmu ya fito, mahaifiyata kuma daga Katagum ɗin, shi kuma daga Gamawa, amma dai duk ƙasa ɗaya ce.
Duk jihar Bauchi ne.
Eh, ƙasa ma ɗaya, wuri ɗaya ne. So daga nan kuma muka yi makaranta gari da gari da yawa, saboda babanmu was a federal civil servant and we were moving. Muna yawo. So muka gama kuma dai muka yi university na ABU Zaria. Na fito na fara aiki da Bauchi State Government. Na koma banki. I work for about how many branches ne? Lagos, Ojo branch, sai Ado Bayero branch a Kano, Bauchi branch, Abuja branch, a nan na bari na dawo Federal Civil Service. So I left when I was an assistant director in the Federal Ministry of Transport. I was in charge of rail, assistant AD rail. So lokacin da ake rehabilitating railways na lokacin Abacha, I was the officer directly in charge of that project. So daga can kawai kuma when I lost my first husband, the second one a nan garin, he said I must resign.
A Kano kenan.
Hmm?
A Kano.
Nan Kano, wanda nake tare da shi. So he told me to resign. So I did.
So Hajiya, ya aka yi ka samu a sarautar Zinariyar Gamawa?
But yadda aka yi kawai dai, gwamnanmu ya sanar da mu cewa an ya upgrading sarautar Gamawa zuwa first class. So sai ne ma sarkinmu murna. Shikenan kuma dai haka dai muna cikin magana kawai sai kuma ya ce ya bani sarauniyar Gamawa. So directly tsakanina da sarkin ne.
So an ce kina taimako irin na jin ƙai, musamman ɓangaren yara da tsofaffi mabukata, amma kuma ba kya son a ringa bayyana wa duniya. Shin menene ya ja hankalinki kika cewar ba kya son ɗin a bayyana? Duk da cewa in aka bayyana ɗin wasu za su gani su ma su yi koyi da ke, amma an ce ba kya son a bayyana.
Eh, gaskiya ban cika so ba, kuma shi yasa yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa ni bana yi da kaina. Kullum ina cikin tura wasu ne su je su kai, su je su kai, ba kuma a gari ɗaya ba. To haka nake yi, ba wai dole sai mutum ya zo ya nuna kanshi ba. Ni kuma akwai wanda suke kira na su ce, "To me foundation ɗinki saboda a saka miki gudumawa?" Nakan ce a'a, ni wannan ni ne niyya ba na son kuɗin kowa a ciki. In ina da shi ne, in ba ni da shi na haƙura. To ni haka nake abubuwa.
So me ja hankalin kika ga dacewar taimakon al'umma? Me ya ja hankalinki kika ɗauki wannan ɓangaren na taimakon al'umma, musamman mata da yara mabukata?
Tsofaffi.
Tsofaffi.
Ina tausayin tsofaffi sosai. Haka kawai kowa da irin yadda zaka tashi da wani irin passion baka san dalili ba. Kawai dai ni na tashi dama tun ina karama ina da son taimako. Yanda suke gaya mun mutane, iyayena suka ce da an yi baki sai na je in ɗauko abinci ko na babanmu ne sai in ba mutanen. Suka ce dama haka na taso. Kawai sun san dai ina guri kawai bako ya zo, to dole ko abincin waye sai na ɗauka na ba. To haka suka ce dama haka na taso.
Masha Allah. Hajiya, mecece alaƙa tsakanin ki da ƙaramin ministan tsaro kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Matawalle?
Ba ni da alaƙa da shi. Ba ni da shi. In dai alaƙa kace, to ba ni da wannan alaƙa.
So an ga irin Yanda kike yawan yin magana a kansa, mutane suna ganin kamar akwai wata alaƙa tsakaninku da shi.
Eh, ina Eh, kwarai, ina taimaka mishi ko wajen kare shi ko kuma wurin bashi shawarwari yadda zai tafiyar da abubuwansa. Haka kuma mutane da suka lura da haka, tunda ni ba wani komai za ka tsaya ka nema a gurin kowa ba, ina iya gaya mishi gaskiya. Abinda wasu mutane ba su iya gaya mishi ba, zan gaya mishi.
So Hajiya, wani irin nasarori kike ganin ya samu a lokacin da yake gwamna, shi gwamnan jihar Zamfara da shi Bello Matawalle?
Eh, to gaskiya wannan wurin ina da abin da zan faɗa, don akwai misconceptions da yawa akan tenure ɗin shi sanda ya zauna a matsayin gwamnan Zamfara. Wato ya mulki wannan jihar da passion. Yana so ya zama kaman a ce shi ne kawo ƙarshen ta'addanci. Ya sa wannan abin a ran shi sosai. So za ka ga ba yi da sukuni, irin yadda masu hali suke yi in azumi ya zo, su ɗebi iyali a yi umara, a tafi ina ne a tafi. Mutumin nan yana cikin garin Gusau. Yana cikin garin Gusau, ya fita ya zo Abuja ma a gurguje, zai zo kwana 2 3 ya koma, wai kar a kashe mutane baya nan. Wannan mu ne shaida, mun gani da idonmu. To a cikin haka ba irin abin da bai je federal government din ya je ya same su ya roƙa, somehow ba wani assistant da yake samu. In aka ce ana ko ana attacking wani wuri, aka bugo aka gaya mishi, zai nemi taimako, ba za a turo ba.
Shi lokacin da yana gwamnan kenan.
Lokacin yana gwamna. Mu mun san wannan. To he was so frustrated har ya ce to akwai sanda ya tsallaka ma ya Niger, ya yi alaka da su saboda su taimaka. A wannan ma aka nuna cewa ba daidai ba ne. Daga can suka aiko mishi Abuja.
Shi ana misali ba daidai ba ne kamar daga Nijar a shigo a taimaka masa?
Eh, suka ce dan me yasa wata ƙasa za ta shigo? Shi kuma frustration ne shi yana neman duk ta yadda zai samu taimako ya yaƙi mutanen nan. To bai samu ba, ya zo ya ce to zai iya creating wani abu da ake kira Community Protection Guard. Wannan ma ce zai army ɗinsu, aka aiko daga Abuja aka ce ba a yadda ba. So duk da haka he went ahead and launched it. Kuma akwai lokacin da ba measures da bai take ba. Na san lokacin da ya hana abin nan, me ake kiran shi, ya ɗauke network.
Gaba ɗaya na Shi Bello Matawalle.
Gaba ɗaya. Eh, akwai lokacin da aka wani daji suka tafi da Suraya ya kira ni ranar. Babu network. To irin duk yanda zai kasi communicating da juna a samu aje a attacking ɗinsu. Ya zo ya hana sai da mai sai a jarka, ya ba abin da bai yi ba.
Kan dan a magance matsalar tsaro.
Dan kawai shi ya zama shine on record ya kawo ƙarshen abu. Ba hali.
So amma in kika kwatanta lokacinsa, lokacin da yana gwamna da kuma a yanzu, shin wani irin ci gaba aka samu a ɓangaren tsaro a jihar?
An koma baya. Saboda ya yi nisa a yanda yake abin nan ɗin shi. Don ko mutanen jihar da gangan suka nuna cewa bari su canja shi. To a yanzu sun gani. Duk ran da aka yi attacking wani ƙauye ko wani wuri haka, wallahi mutumin nan sai ya je da kanshi. Sai ya je duk rintsi, duk irin yadda abu ya, sai ya je. Ya kai musu kayan abinci, ya wannan, ya wannan. To gashi yanzu wannan ko jaje ba a zuwa musu.
Mutane da kuma sauran hukumomi suna ganin shi tsohon gwamnan Zamfara ɗin, ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro na yanzu, ana ganin mutum ne wanda yake da ƙwarewa kuma yake da masaniya sosai akan tsaro tun kafin ya zama minista, tun kafin ya zama gwamna. Shin me za ki ce akan wannan batu?
Tabbas haka ne. Amma mutane da yawa ba su sani ba. Cewa suke wai an kawo inda ba su san komai ba, an ba su ministocin tsaro.
Shin me
Yes, shi an ma fi caccakarsa. Abun mamaki, an ma fi caccakarsa akan ma babban kafin a cire babban. Ka gane? Saboda sai a ce to yanzu wannan Matawalle me yake ma a wurin hidiman security? Ba su sani ba ne. Ya heading me ake kiran abu? Intelligence and Security Committee na House of Reps for years. Almost 8 years. So yana da kwarewa akan harkan security. Ba wani yana magana da wai ko in kare shi ba, abin da na sani na gaskiya kawai nake faɗa. Mutane ba su san waye shi ba. Shi yasa suke ta wannan maganganun. Kuma a Zamfara ni ban ga wanda ya yaƙi, duk a cikin gwamnonin da aka yi daga sanda aka fara insurgency zuwa yanzu, ba wanda ya yaƙi ta'addanci irinsa. Babu.
Ba gwamna da ya yaƙi ta'addanci da gaske irin Matawalle.
So wasu zaki ga irin suna nuna cewar irin kamar zarge-zargen nan ko suna da masaniya akan wa Yau ko su ke ɗaukar nauyin ta'addanci ko kuma a sun san 'yan ta'addan nan da me da me da sauransu.
Suna sponsoring.
Me zaki ce akan wannan batu?
Ito dole ne duk wani gwamna dole ne sayan da suke. Saboda akan neme su in abu ya gagara, ba za a je a yaƙe su ba, za a yadda a kashe su ba. Gwamna ya zama so helpless. Akwai time ɗin da ya zo ya ce to shikenan, tunda ba za a yaƙi mutanen nan ba, a zo a zauna a yi sulhu. Ina ɗaya daga cikin da ne ta rubutu ina zage shi. Ya ce no, no, na ce zancen a zauna a yi sulhu da wanda suke kashe mutane ba ta taso ba. Ya ce to shi ba yanda zai yi. To ya gayyace su, suka zo suka dawo da makamai. Akwai ɗaya da ya ce shi gaba ɗaya ma ba zai koma daji ba, ya tafi ya je sai mai gida. Aka ba shi jari, aka ce ya zauna. Duk wanda ya da zai daina, za a ba shi gida. Bayan an ba shi gida, kawai sai ya gudu ya koma daji.
Ya koma daji.
Ya sa aka bi shi aka kashe shi a can. Shi Matawalle.
Ok, shi ne kuma wasu suka fito suna cewa ai ga abin da ya faru.
Na ji wannan mai wa'azi a Sokoto ya ce wai dan tsananin har ya saya ma ɗan ta'adda gida. To ga dalilin da ya sa aka sai gida.
So amma wannan zargin da ake cewar su ke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda da me kike ganin ya haifar da wannan? Shin ɓata su ake kuma ana ɗaukar nauyin wanda suke ɓata su ne?
Ɗaukar nauyin wanda suke ɓata su ake yi. Kawai dai abin da na lura, siyasa, muguwar siyasa babu irin ta Zamfara. Babu. Mutane ne wanda kawai kaman ba sa son junansu ne ko menene, wannan dukansu da guilty, har da shi Matawalle. Wannan yana neman ya kada wannan, wannan ya zami kafan wannan. Ana siyasa mu a jihar mu ta Bauchi ko nan Kano, abun bai kai ɓaci irin na Zamfara ba, kuma 'yar ƙanƙanuwar jiha sai masifa iri iri.
Maimakon a ce an haɗa kai an magance, akwai abubuwan da ba a saka siyasa a ciki saboda ya shafi kowa.
Dukkansu suna yi. Ba wanda yake so a ce wani ne ya zo ya ci nasara ya yi abu kaza. Ba suna da wannan matsalan gaskiya.
So ya kike ganin za a magance irin wannan matsalolin?
To sai in suka haɗa kansu suka nemi cewa da gaske suke so a daina wannan insurgency din a jihar su, to za a iya kawo ƙarshen abin. Amma akwai wanda suke sabotage. In ba kai ne in charge ba, you sabotage dan kar a ce wani ya yi nasara. Suna da wannan.
Yanzu da yake mai ƙaramin ministan tsaro na Najeriya, shin wani irin nasarori za ki iya cewa ya samu a wannan matsayin?
To, ai kaman kai ɗan jarida ne, ka gani ba ya ne kake ta min tambaya akan Matawalle ne? Ni ba me yasa ni ba da abin da za a tambaye ni akai na sai Matawalle?
Eh, a'a, ai matsalar tsaro tana da muhimmanci.
Eh to.
Kuma tunda mun taɓo ɓangaren har muka tambaye ki menene alaƙar ki da shi.
To da sai ku nemo masu bashi shawara wanda suke cikin team ɗinsa, da sai ku tambaye su.
Yawa.
Ni da nake zaune a gidana ba na ma zuwa inda suke.
Hajiya, matsaloli sun yawa a ƙasar nan, musamman ma ɓangaren tsaro.
Amma eh, ina jin ka.
Yawa, matsaloli sun dabaibaye ko'ina. A shin me yasa, a ke marubuciya ce, me yasa matsalar tsaro ba ta faruwa a sauran yankuna na Najeriya sai arewacin Najeriya? Shin 'yan arewan ne suka yi sake ko kuma rashin haɗin kai ne haddasa musu wannan matsalolin?
Ni dai gaskiya na fi yarda cewa da hannun wasu ƙasashe a ciki. Tun ba yau ba ake nema a kawo matsala arewa. Ka gani? Duk yadda aka yi da hannun wasu, to ai daga Boko Haram aka fara. Ina za a ce wai almajirai wanda suka ce su Boko Haram, ina suka samu bindigogi? Ina suke da kuɗin da za su yi irin abubuwan da suke amfani da makaman da suke amfani da su? Kaga ba zai yiwu ba, dole akwai wata ƙasa take ɗaukar nauyin abun. Amma ba za a taɓa cin mu da yaƙi ba sai ɗan gari da ɗan gari kaci gari. Dole akwai wasu a cikin 'yan siyasa wanda aka haɗa baki da su ake cin nasarar kashe mutane haka.
So amma me kike ganin, wasu suna ganin abin da ya jawo ire-iren wannan abubuwan kusan haƙar ma'adanai ne, musamman a arewacin Najeriya irin su Zamfara, Sokoto, Katsina da sauransu. Wasu suna ganin kusan duk ƙasashen da suke da irin wannan ma'adanan ana yin irin wannan abubuwan. Me za ki ce kan wannan
To, wasu haka suke faɗa, amma ba wani evidence da mutum zai iya nunawa. Amma muna ji. Muna ji. Kuma amma kamar yadda shi wanda na sani ɗin ya taɓa yin gwamna, kuma lokacin ya ce ba wani abin gwamna, ya ce gold ɗin da ke wurin ma fa ba wani commercial abin nan ba ne. Duk gwamnan da daga ai shi ma wannan ɗin na ji ya faɗa, Dauda. Ya ce ashe ma duk abin ya ne ya ne. So amma ko mun kankanta shi, kila Wasu za su zo su ce za su ɗiba, ko kuma ana cewa wai ana sponsoring ɗin wayannan bandits ɗin saboda abin nan ɗin ne. To, ba mamaki, amma
Gold ɗin. Tunda ba a san, tunda mutane ba zuwa wurin suke ba, za su iya gane menene gaskiyar abin da yake faruwa.
Gaskiya abin ba wanda zai ce maka gashi, amma da yanda na ji daga bakin su, sun ce gaskiya ba wani gold ɗin da yake on commercial quantity.
A Hajiya, akwai sabon haraji da gwamnatin Tinubu ta kawo wanda ake tunanin zai faru, za a fara shi farkon shekarar nan. Shin ya kike ganin zai shafi rayuwar talaka?
Gaskiya talaka zai shiga garari. Allah ya sani. To, su dama irin Southwest su sun yi nisa, sun mana nisa gaskiya. Suna kasuwa, sun yi business, suna da kuɗi. So don dama in irin wannan wuri aka saka haraji, ba ma abin da kowa zai ji. Inda kowa ne mai neman kuɗi ne. To, mu nan talauci ya yawa. Ba abin yi. Kasuwancin ma ba wani tafiya yake ba. To, a zo a ce kuma an zo za a ciri wannan abun, gaskiya akwai matsala. Amma ya kamata mutanenmu yanzu a wayar musu da kai, kowa ya fara kasuwanci. Kaga yanzu lokacin maula ya wuce, dan mu mun cika maula. Wannan in ka mutum ya samu position, an je an zauna, wai kawai an baka mukami a gwamnati shikenan ka samu kuɗi, kowa zai zo. Ba su ma san yadda su in sun saci kuɗin ma, ba su san yadda su investing kuɗin ba. Su mutanenmu.
Gaskiya.
Yanzu mutum yana zama out of office, ka bashi 2 3 years ko 5 years maximum, za ka je ka gan shi sai ka tausaya mar. Ba zai iya san yadda ake komai ba. Su saci kuɗi ne kawai, a tafi umara da haji, a ɗebi mata, a tafi Dubai, a tafi ina ne, shi kenan abin da suka sani. ‘Ya'ya kuma a ɓata su, kaga yaro yana tuƙa motan miliyoyin kuɗi.
Yana guje-guje da ita.
Eh, tu zo ran da uban nasu ya zo ya rasa kuma shi kenan an dawo an tsuguna.
To, a Hajiya, akwai matsaloli na rashin haɗin kai a arewacin Najeriya. Musamman ma za ki ga malamai, wannan ya zagi wannan, wannan ya kafarta wannan. Yaro ƙarami za ki ga a social media zai kafarta wannan, ya zagi wannan, musamman ma kwanan nan da sabuwar wata al'ada. Idan malami na wannan ɓangaren ya rasu, sai ki ga wannan ya kafarta shi, wannan ya zage shi, wannan ya tsine masa. Shin ya kike ganin za a iya magance wannan matsalolin? Domin an riga an ci arewa da yaƙi ta irin wannan ɓangaren.
An riga an gama da mu, maganar gaskiya. Ba na so in fito in ce ko ga wane ne guilty a cikin sect ɗin nan. Amma kowa ya san su waye suka kawo irin wannan. Kafin wannan ƙungiyar ta zo, Allah ya san iyayenmu dukkanmu mun tashi a cikin irin
Amma wace ƙungiya ce wannan? Ko ba an faɗi suna
Ai ba zan iya faɗanta ba. Da baki, amma kowa ya zagin kasuwa ya san da wanda yake. Mu mun san ƙungiyar da ta zo da wayanmu ta zo ƙasar nan.
Kuma wataƙila ƙungiyar bata wuce shekara 30 ba.
Ina ta wuce? Da wayanmu na ce maka. Ina tsammanin ma ko muna primary ne ko secondary ne, na manta, amma na san dan lokacin in ana wa'azi lokacin azumi, in an saka matan girma da sun ji motan babanmu ta tsaya, da gudu za su kashe, saboda sun san ba zai yarda su saurari wannan sabon sect ɗin ba. So mun san sanda abin ya zo tun daga lokacin su hau mambari su zagi mutane, su ce musu kafirai, su ce musu arna, su ce musu menene, yan bid'a, yan wane. To kaga daga nan aka fara samu masallaci ba za su bi wa'annan sallah ba sai nasu. To tun daga lokacin wannan abu ya riga ya zama, sai dai in Allah ne ya taimake mu da yake yanzu an fara wayewa, an fara gane su waye suke kawo matsala. To, kila Allah ya taimake mu zuwa gaba abin ya saya, amma yanzu kan abin is terrible. Ɗan ƙaramin yaro ne zaka ga yana zagin tsoho. Yanzu mutumin yanzu a ce kaman Maulana Sheikh Ɗahiru wanda ya kai shekara 100 a duniya.
Sheikh Ɗahiru Bauchi.
Me banda Kur'ani ba abin da ya sani a rayuwar shi. Wai ya mutu wani ya fito ya kalli kamara ya ce wai dan wuta ne ko dan
So amma ba kya ganin cewar matsalar ba ma ga yaran ba, su kansu malaman suna yi, wanda watakila yaran su suna gani ne wajen malamai. Wanda kuma duk wata al'ummar da ba ta girmama manyanta, magabatanta, sarakuna, malamai da sauransu da manya-manyansu, so wannan al'ummar ta watse, ta tarwatse.
Shi ne ce maka matsalar mu kenan. Yanzu ka tafi ƙasan Yarbawan nan, yawancinsu musulmai sun fi arna yawa a can. Ka gane? Musulman su, amma musulman su suna addinin su, ba su ɗauki addini sun mai da shi wanda zai yi nakasa musu yadda rayuwarsu take ba.
Rayuwa daban, addini daban.
Yau wato mu nan ba haka muka ɗauka. Shi da complete way of life ɗinmu, amma duk da haka abin da ya kawo wannan dai, wannan abin da ya shigo ya fara kafirta mutane.
Ya kana cikin addini?
So amma idan aka ce a saka dokar wa'azi wanda ba za ka iya yin wa'azi ba sai an baka dama, ko huɗu ba za ka yi kamar yadda ake yi. Tunda yanzu in kika ɗauko wa'innan aƙidun duka a ƙasashen, babu wani malami da ya isa ya je wannan ƙasashen ya ce zai wa'azi kuma nan ya samu aƙida saboda doka. Shin Najeriya in aka saka wannan doka ke ganin ya kamata?
Ni fa dokar da nake so da a sa, in so samu ne, a hana wa'azi gaba ɗaya.
Ai kuma kamar ba zai yiwu ba.
A yi suspending din shi, a ce dole sai an ga wani gyara.
Sai dai Sai a sa doka.
Sai an
Kuma in a ce matashi, wasu suna ganin cewar akwai shekarun da sai ka kai za maka iya yin a baka kai wa'azi.
Yanzu ya kamata gwamnati ta yi banning abin gaba ɗaya. A ce za a duba ne a yi gyara tukuna, a bada guidelines ɗin da za a yi kafin a baka license ka fara yi. To kaga za a samu ɗan sanity. Yanzu gaba ɗaya wa'annan matasan nan da suke fitowa, kowa sai kaga ya aje kamara. Ya ƙananan yara su ne suke zagin manyan ai.
So amma ke ganin ba midiyar yawanci malaman suna yin wannan abun ba ne domin su ja hankalin mutane su samu mabiya? Tunda yawanci zaki ga ai wasu ba malamai ba ne. Kawai na iya karanta, na san hadisi, na iya karanta aya, kawai zan je in jawo, watakila in ban yi zage-zagen nan ba, ba zan samu mabiya ba. Mutanen mu suna da wani aƙida, in za ku kwana 1000 kana wa'azi, in ba zagin wani kai ba za a bi ka ba.
To kamar yanzu da akwai wani wanda na ji suke ce mishi wane ne ma, in ya zauna kawai hira yake yi. Hira yake kamar comedy. Ya zama ma comedian kawai. To a nan ai ta dariya, ya zauna sai ya gama ma wa'azin baka ga ya buɗe littafi ba. Da akwai su ai. Kawai su samu followers. To malami ya zo yana neman followers a social media? To ai abu ya lalace.
Gaskiya ne.
To kai na ruwanka da wani followers?
A Hajiya, akwai waɗanda suka balle daga jam'iyyar APC suka je suka kafa tasu. Wanda suke ganin cewar kamar jam'iyyar ba ta taimaki talaka ba, kuma ba a kafa ta ba, an kafa ta ne domin talaka ya amfana, wanda kuma sai da bayan an gama gwamnatin da su suka faɗi wannan magana. Ya kike ganin wannan? Me za ki ce?
Su waye suka fita suka kafa?
Eh, akwai su da yawa.
Oh, okay, kaman wanda suka koma ADC?
Yes.
To, ni dai abin da nake so ka gane shine duk wani ɗan siyasa da kan shi kawai ka bar shi.
Da halinsa ɗaya.
In ba a yi da kai, baka samu hanyar da za ka yi sata ba, sai ka fita ka bar wuri, kai ka canja wani wuri. In ana yi da kai, ba wani magana. Ba wani wanda yake da principles ɗin yayi wai abu saboda talaka. Talaka mu tabbatar cewa ba dan mu suke ba. Ƙarya ne. Don a ko ina zan faɗa. Ƙarya ne, ɓarayi ne kawai. In dai ba a yi da kai ne, sai ka fita. Ka ce menene sun yi kaza, ka je ka nemi wata party ka shiga, amma ba wai dan talaka kawai ba, we are on our own. Maganan gaskiya kenan, ba wani abu, duk ƙarya suke. Yanzu lokacin Buharin nan akwai waɗanda su ne a kan gaba a wannan gwamnatin, sun ɗebi kuɗi, sun ɗebi kuɗi. To kuma yanzu suka zo suka ga wannan ba su yi da su, kuma sun fito kuma suna kiran waɗannan ɓarayi. To yanzu da za a zauna a ce za a buɗe a bincike abin da suka sata wallahi a wannan gwamnati, to ma ina kuɗin da za a sata a wannan gwamnati?
So amma idan Idan muka ɗauko batun kamar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, marigayi Muhammadu Buhari, ya zo ƙasar nan ne domin ya yaƙi cin hanci da rashawa.
Ina yake? Haka ya ce.
Kuma talaka ya amfana. Shin idan kika kwatanta mulkin Buhari na shekara 8 da mulkin Tinubu na shekara 2, wani mulki za ga aka ga cewar alamun an ɗauko gyaran ƙasar nan? Alamun cewa an gyaru, tun da shi 8 ya, shi kuma 2 yayi. Amma wanne ne ake ɗan hasashen cewa an ɗauko hanyar da za a gyara ƙasar?
Maganan gaskiya, Buhari ya daɗe yana nuna cewa yana shi ba yi da laifi, shi mutum ne wanda ba zai tolerating cin kuɗi da rashawa da menene menene ba. To, da aka zo kuma a gwamnatinsa, sorry to say, ai ba abin da bai lalace ba. Komai in sata ce ma an yi tafiye da kowane gwamnati. Gaskiya, har ta Goodluck ɗin. So ƙarshen da aka zo kuma dai abu ya lalace, an ce wai shi bai sani ba ne. To ni ba abin da ya sa ba zan ba shi excuse ba. Ya za a yi ka ce kai shekara nawa ka yi contesting wajen sau uku, a na huɗu ka samu. A ce kuma ka shigo kai baka san abin da yake faruwa ba. Baka san abin da yake faruwa ba, dama kake neman mulkin? An ce kar a ga laifin shi, wai shi yana bai sani ba, na kusa da shi ne suke sa. A'a.
Me yasa ake cewa masu gudu su gudu kafin ya hau?
Saboda ana tunanin zai ɗau matakai.
Bai yi ba. Yanzu shi wannan ya zo ya samu komai kaca-kaca. An ce fito ya faɗi abin da ya ce shi ba zai tona ma Buhari asiri ba, zai yi. Ya ƙi. Abin da ya gani ya ƙi magana. An yi na kusa da ya ce cikin su ma wanda ya je wani magana akan wani zai iya koransa.
Saboda matsalar tana da girma.
Tana da girma. Haka ya zo ya shiru, shi yasa ake ta ganin laifin shi. A shekara 2 nan yana ta ƙoƙarin yadda zai saita abubuwa. Ina ganin yan arewa mu suke fita wai wa'annan son kai. Na ce dan ya so mutane, me yasa naku bai so naku ba?
So amma ba kya ganin yin shiru ɗin kamar ya ci amana talakawa ne?
Ya ci amana talakawa mana. Magana gaskiya, ya ƙi. Baka ga abubuwan da ya ba lokacin da shi shugaban ƙasan ya rasu? Akwai wani irin bond tsakanin su mai ƙarfi. Da na zaci kawai pretending yake, sai da na ga mutuwar nan yadda na je ya tsaya ya ta abubuwa, ka gane? To da gaske daga gani kawai yadda na ga yayi nace to da gaske dama ba zai iya tona mutumin nan asiri ba, zai ba. Ba wani prop da kaga da ya sa. Kawai ya ce zai dora daga abin da ya samu. An samu ƙasa bashi ya haɗe ta, ba kuɗi, ba mene.
Amma ya kike ganin makomar ƙasar nan idan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zarce?
Yanzu dai ni abu ɗaya ne da mutanenmu gaskiya sai an wayar musu da kai, wanda nake tsoro shine na wannan harajin. Ka gane? Dan in abin ya tafi aka zo aka fara implementing, mutanenmu za su shiga wahala iri-iri. To abin da nake tsoro
Kuma komai zai tashi.
Komai zai
So amma me yasa ba ku amfani da platform ɗinku na media ga matsayin kun da kuke da ƙarfin faɗa a ji wajen wayarwa da mutane kai da kuma kira ga gwamnatin da ta sassauta wa talakawa?
Ba za fa su kaga duk wannan abubuwan da suka ɗauko suke, wallahi ba za su bari ba.
Amma kike ganin ba san latsa ba ne? An yi an cire wannan ɗin mai, an cire tallafin mai, an cire tallafin karatu, an cire tallafin wuta da dai tallafin da sauran tallafi dai da sauransu. An ga cewa 'yan ƙasa ba abin da suka yi. Kina ganin ba shi ne sa aka yi wannan ɗin ba ma? Tunda 'yan ƙasar ba sa ɗaukan matakan da ya kamata.
Ai ka san daga zuwan shi dama maganar tax ɗin nan ya so yi. Da lokacin aka ihu har National Assembly sai suka shiru. Yanzu kuma sun sake shigo da abin. Saboda su sun saba a can duk abin da za su yi su tatsa mutane su karɓi kuɗi.
A Lagos kenan.
A Lagos tun yana gwamnan Lagos. So ita idin shi yake soya a nan, to bai san mu kuma nan we are not ready for that for now. To kuma ba yadda za a ce ya saka a can ba a sa a nan ba. Dole ne. Ni na ga kaman wannan abin zai zo ya zama alheri zuwa gaba. Ka san dalili? Mutanen mu za su tsaya su nemi kuɗi. Babu wani free money. Yadda kawai dan uwanka ya samu aiki zaka je ka ci kuɗi. In ka lura yanzu gwamnatin ma, wanda suke cikin gwamnatin ma, ina kuɗin yake? Ministoci suna ɓuya.
An ce bajet ɗin shekarar ta gabata har yanzu ba Ba a yi ba.
Ba a yi ba. Yanzu muna Disamba, ba kuɗi, babu contract, babu ba da kwangila, wanda suka yi ba a biya ba. Suna nan sun je sun kafa tent, har girki suke a gaban Minister of Finance. To ba dole a shiga talauci ba? Ba kuɗi, ba a saki kuɗi, babu kwangila. In an yi kwangilan ba a biya ba. Yanzu wannan budget an zo Disamba ba a yi komai a kai ba. To ka gani?
Amma kina kira ga 'yan Najeriya da su sake zaɓen shi shugaban domin ana masa fatan za a samu wannan ci gaba ko canji, ko kuma kina wannan ko kuma irin su canza a samu canji?
Ai ba za a samu canji ba, saboda waye to zai canza din? Waye? Ina party? PDP ga halin take ciki, ADC kanta ba ta da kai. Sun dai yi ne kawai ƙarfin hali sun nuna gashi, amma su kan sun san cewa waye to zai tsaya takara a wata party? Ba platform. Ko a yau ɗin na gani gwamnoni biyu za su sun sake bari.
Rivers ma ya koma yau.
Da na Jos, Plateau. To APC yanzu one One party system ne dole, babu wani alternative.
One party system.
So in kaga Tinubu bai wuce ba, cikin ikon Allah, sai dai kuma wani kadara na Ubangiji. Amma da wahala a samu wanda zai kada shi yanzu. Dan wuce zai wuce.
To Hajiya, me babban burin ki a rayuwa?
Buri ɗaya da nake da shi shine ina so in gina old people's home. Ba kuma a nan jihar mai gidana ne, Kano. Da ita nake so in fara, in yi a Bauchi, sannan in yi other states.
Buri na kenan for now.
Akwai wani jarumin Kannywood, ana ganin kuna da kyakkyawar alaƙa da shi, musamman za ki ga yana yawan magana a kanki, ke ma kina ɗan a wannan ɗansa Adam A. Zango. Menene alaƙar ku da shi?
Wallahi kawai ɗana ne, yana girmama ni kamar mahaifiyarsa. Kuma ni ma na ɗauke shi ɗa. Kuma yaro ne mai hankali, mai ibada, mai haƙuri, very generous. Yakan ce ma wai ai generosity na gada. Irin mu da muke da irin wannan hannun, to ka gani muna samun matsala. Kowa take yana taking mu for granted. To matsalan da Zango yake facing kenan. To amma ka san goodwill a rayuwa, an kai shi zaka gani. To gashi yanzu ka gani duk abin da ya yi da aka ci amanarsa kala kala, gashi Allah ya taimake shi. Yanzu mutane yana da follow. 'Yan siyasa ma ina so in gaya musu, in kuna so, su Tinubu nake faɗa yanzu. In kuna so ku ci zaɓe, ku ɗauki Adamu Zango ku sa shi a cikin campaign council ɗin. Duk inda za ku je campaign, ku ɗauki Adamu Zango ku sa shi a cikin campaign council, ni na tabbatar za su ci. In dai sun sa wannan yaron.
Saboda yana da farin jini wajen al'umma.
Saboda farin jini. A arewa nan dai yanzu kan ba mai farin jini.
A Kannywood.
Kannywood. To a siyasan ma akwai yaran da suka fito yanzu ke ta cewa su kawai zo ma ya tsaya gwamnan Kaduna.
To wani saƙo kike da shi? A da ƙarshe, wani saƙo kike da shi musamman ma ga mata masu hali kamar ki?
Taimako. Ni ba ga abin da mutum zai yi da kuɗi ba. Ban gani ba. Kawai ka taimaki mutanen da ba su da shi. Ni ba abin da ga su za ka iya tambayan su. Kuɗi za su zo, ban sai kaina kuma ba. Na bayar da su. Ko ba haka ba ne? Har suka ce ba za su fara ɗaukewa a hannuna. Kawai na zauna a falon nan mun ban da transfer wai abin da nake yi.
Ta taimakon mutane.
Wallahi kuɗi suna shigowa ina ba da su.
Masha Allah, haka ake so.
Haka dai ni nake, ni na ina son bari ni ma. Abin wani lokaci yana ɓata min rai. Da ina da wani abin da nake so in sa sai in manta. A lokacin kawai in bayar ɗin ne yake gabana.
So masha Allah. So Hajiya, mun gode da amsa wannan gayyata da kika yi. Allah mai da ke gida lafiya.
To amin, na gode ƙwarai. Allah saka da alkhairi.